Za kuma mu je ƙasar Ghana kan ziyarar shugabar asusun bada lamuni na duniya wato IMF, amma bari mu fara da Benjamin Netanyahu domin nanata gargaɗin harin soji a birnin Rafah na Gaza ka iya zama babban kuskure. Sama da Falasɗinawa miliyan 1 ne ke zaman gudun hijira a Rafah, wanda Mr. Netanyahu ya ce dole su kai hari birnin inda Isra'ila na son kawo ƙarshen Hamas.
President Biden, during his call with Benjamin Netanyahu, explained why.
Wakilin BBC ya ce lokacin da shugaba Biden ya magana da Netanyahu, ya bayyana masa dalilan da ya sa ya matuƙar damuwa kan aikin sojin Isra'ila a birnin Rafah. Netanyahu dai zai aiki wakilai Amurka domin bayani kan shirin da suke yi na kaucewa sanya farar hula cikin ukuba. Babban bankin Japan ya kawo ƙarshen shirin sa na rashin kuɗin ruwa tare da ƙara yawan ciyo bashi a karon farko cikin shekaru 17. Wannan da ya kawo ƙarshen shirin da bankin ya fara tun shekarar 2016.
Japan was a pioneer in cutting interest rates to zero at the end of the last
Wakilar BBC ta ce Japan ta ƙware kan shirin da babu ko sisi na ruwa a ƙarshen ƙarnin da ya gabata domin saisaita tattalin arzikinta. Bankin Japan dai na karɓar ɗan abin da ba a rasa ba daga ɗaiɗaikun kamfanonin da ke ajiye kuɗaɗensu a asusun kuɗaɗen waje da ke bankin. A yanzu kuma duk mai son bashin kuɗi, ciki har da 'yan kasuwa, sai sun biya kafin samu kamar yadda yake a ƙasashen duniya. Jagorar 'yan adawa a Venezuela Maria Corina Machado ta shaidawa BBC ya kamata a ƙasashen Latin Amurka su zauna cikin shirin ganin kwararar 'yanci rani idan aka sake zaɓar shugaba Nicolas Maduro a shekara mai zuwa. A watan Yulin bara ne dai aka haramta Ms. Machado ɗin ta tsayawa takara a zaɓen shugaban ƙasa kan zargin cin hanci da rashawa da ta musanta, ta yi kuma iƙirarin miliyoyin 'yan Venezuela za su tsere daga ƙasar.
It's obvious Maduro fears the possibility of competing against
Ta ce a bayyane take Mr. Maduro na tsoron tsayawa takara da ni domin ya san tabbas zai rasa ƙuri'u da dama, don haka yake ƙoƙarin yadda zai hana ni tasiri a zaɓen. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Amurka ta ce ta lalata makaman kakkaɓo makamai masu linzami na teku guda shida da jirage marasa matuƙa uku da a rumbunan ajiyar makamai a yankunan da 'yan tawayen Houthi ke iko da su a Yemen. Cibiyar da ke sa ido kan harkokin Gabas ta Tsakiya ta Amurka ta ce makaman babbar barazana ce ga jiragen dakon kaya da kuma na sojin ruwan ƙasar da ke yankin. 'Yan Houthi da Iran ke marawa baya dai na kai hare-hare kan jiragen dakon kaya da ƙasashen da ke amfani da tekun Aden da kuma Bahar al-Aswad. Wani jami'i da ke kula da sojin ruwan Amurka ya shaida BBC cewa aikinsu na fuskantar barazana sakamakon makamai masu linzamin da ake harbawa tekun. Ya kara da cewa suna fuskantar hare-hare mafi muni tun yaƙin duniya na biyu. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna damuwa kan taɓarɓarewar tsaro a Myanmar tare da kiran ɓangarorin da ke faɗa da juna su dakatar da buɗe wuta da inganta hanyoyin kai agaji. Kai agaji. Mai magana da yawun Antonio Guterres dai ya ce ya damu kan rahotannin hare-hare ta sama da sojin Myanmar suka kai wasu ƙauyuka a jihar Rakhine da ya hallaka farar hula da jikkatarsu da dama. Tashin hankali ya kaure tsakanin sojin Myanmar da ƙungiyoyin 'yan tawaye tun bayan juyin mulkin da sojin suka yi a shekarar 2021, kuma dubban fararen hula aka kashe. Kuma kiyasin Majalisar Ɗinkin Duniya ya nuna kusan mutum miliyan 2.600 su ne suka rasa mahallansu. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da yanzu kuma sai rahotanni inda za mu faro kan yaƙin Isra'ila da Hamas. Mai baiwa gwamnatin Amurka shawara kan tsaro Jake Sullivan ya faɗa wa 'yan jarida cewa an kashe kwamandan Hamas na uku Marwan Isa a hare-haren Isra'ila na makon da ya gabata. Ya ce sauran shugabannin ƙungiyar ana da yaƙinin na ɓoye a can ƙarƙashin ramuka ko kuma hanyoyin ƙarƙashin ƙasa da ba a san adadinsu ba a Gaza. Kuma ya ce Amurka na ƙoƙarin taimakawa wajen ganin sun fuskanci shari'a. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
A cewar Mr. Sullivan, Shugaba Biden ya faɗa wa Benjamin Netanyahu cewa hare-haren Isra'ila a Rafah za su haifar da asara mai girman gaske.
Da kisan fararen hula da ta'azzara matsalolin jin ƙai mafi muni. Sannan ya ce shugaban ya buƙaci Firaministan Isra'ilan ya aike tawagarsa Washington domin jiyo masa damuwar da Amurka ke nunawa kan shirinsa na ƙaddamar da hare-hare a Rafah.
More than a million people have taken refuge in Rafah. They went from Gaza City.
Ya ce sama da mutane miliyan 1 ke mafaka a Rafah, sun taso ne daga birnin Gaza zuwa Khan Yunus, yanzu kuma sun yada zango a Rafah. Ba su da sauran wurin zuwa, an lalata Gaza da sauran manyan birane. Sannan Isra'ila bata gabatar mana ko duniya da shirin yadda za ta ko inda za ta kai waɗannan fararen hula a cikin tsaro ba. Wannan dai shine ganawar farko tsakanin shugabannin biyu na Isra'ila da Amurka a cikin wata guda. A 'yan makonni, bayyane yake ƙarara cewa dangantaka tsakaninsu ta dagule, kuma yanayin ya yi tsanani ne bayan kalaman shugaban masu rinjaye a majalisar dattijai, Sanata Chuck Schumer, wanda ya buƙaci a kafa sabuwar gwamnati a Isra'ila, tare da zargin Netanyahu da zama musabbabin rashin zaman lafiyar da ake ciki. Avi Hyman shine kakakin gwamnatin Isra'ila.
There is a plan, and the Prime Minister has approved the plan.
Ya ce akwai shirin da aka yi kuma Firayim Minista ya amince da tsare-tsaren. Yanzu haka muna tattaunawa da Amurkawa. Sanin kowa ne cewa tun a rana ta farko sun kasance aminai a gare mu. Abin da nake iya tabbatarwa a nan shine dole za mu shiga farautar Hamas a Rafah. Akwai tsarin fitar da mutane ba tare da wani ya samu ko ƙwarzane ba. Mun buɗe hanyoyi kuma za mu ci gaba da yin haka domin ganin kowa ya isa tsibirin tsira a Gaza. Sama da Falasɗinawa fararen hula 31,000 aka kashe tun soma wannan yaƙi a ranar 7 ga watan Oktoba, a cewar ma'aikatar lafiyar Hamas a Gaza.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. Idan muka je Najeriya, yayin da ake tsaka da fama da tsadar rayuwa, wasu ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman sun yi kira ga gwamnatin tarayya da ta fito da wasu hanyoyi domin tallafa musu wurin gudanar da sana'o'in dogaro da kai domin kaucewa faɗawa barace-barace. Wasu daga cikin ƙungiyoyin da ciki har da Self-Reliance for Physical Challenge Traders Association, wadda ta mayar da hankali kan samar da horo kan sana'o'in dogaro da kai, sun bayyana cewa suna fuskantar ƙarancin tallafin jarin kuɗi da kuma kayan aiki. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A yanayi irin wanda al'ummar Najeriya ke ciki, birni da karkara, na matsi da tsadar farashin kaya baya ga sufuri shi kansa, ya sa wasu daga cikin masu fama da lalura ta musamman ke ci gaba da nuna damuwa game da halin da suke fuskanta kusan a kowace rana. Masu buƙata ta musamman ɗin a birnin tarayya Abuja na ƙoƙarin neman madogara da ta haɗa da sana'a da ilimi domin kaucewa bara da roƙo. Sai dai sun bayyana cewa har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran yunƙuri da ya danganci hakan. Wannan ɗaya ne daga cikin masu ƙorafin da ya ce wasu daga cikinsu na da ilimi na zamani kuma sun dage wajen neman sana'o'in dogaro da kai, amma tallafi ya gagara.
Gaskiyar magana, ƙalubalen mu akwai waɗanda sun samu experience na sana'o'i, musamman matanmu sun samu training a gurare daban-daban, amma matsalar mu, gaskiyar magana, muna da matsala ta jari. Dan Allah dan Annabi, inda hali, mu Self Reliance for Physical Challenge Traders Association na Abuja da kewaye muna da buƙatar agaji, gwamnati ta sa hannu a cikin wannan al'amarin. Muna iya ƙoƙarin mu ta yadda muke ƙoƙarin mu ga mun hana bara a tituna.
A farko akwai wani yunkuri da kuka yi don ganin cewa an share muku waɗannan hawayen naku?
Eh, gaskiya mun yi yunkuri domin a ta ministocin nan da humanitarians da kuma sauran women affairs a ɓangaren mata duka muna rubuce-rubuce, hatta shi kansa minista na Abuja mun rubuta mai takarda, su kansu kuma commission muna da takarda akalla acknowledgement na commission zai kai kamar guda 10.
Ba kamar a zamanin baya ba da kusan duk wanda ya samu lalura ke tsunduma bara ba, wasu daga cikin masu fama da lalura ta musamman sannu a hankali na sauyawa, inda suke neman duk wata kafa mai tsaftar za ta raba su da baran. Wasu daga cikin guragun da ke zaune birnin tarayya Abuja sun bayyana damuwa kan yadda suka ce an bar masarautar sarkin guragun a baya. A cewar su, gwamnatoci kan yanka sarakunan masu buƙata ta musamman a sauran jihohin ƙasar nan albashi ko alawus, sabanin masarautar sarkin guragun Abuja. Wannan ɗaya ne daga cikin masu wannan korafi.
Abin da ke faruwa, majority muna gani sauran makotan namu irin su Kano, Jigawa da sauransu, fadan nan gwamnati tana dan tallafa musu da kuɗin da suke take dan biyan su albashi wa annan sarakuna. Amma na nan Abuja, tunda Allah ya sa aka samu wannan sarautan yau kusan shekara 15, wallahi ba ko sisi da gwamnati take ba wa annan sarakuna. Zu wani problem ɗin da ya tashi shi ke kashe mana wannan case ɗin. To mu muke dan haɗa dan abubuwan da ya dace mu bashi. Muna so gwamnati da Allah ta duba wannan abin da idan rahama.
Akan wannan na tuntubi mai ba shugaban ƙasa shawara kan lamuran masu fama da lura ta musamman, Muhammad Abba Isa, Kan ko akwai wani shiri da ofishinsa ke yi game masu wannan lalura a birnin tarayya na Abuja da ma sauran sassan ƙasar nan?
Ita gwamnati ba za ta iya ta share wa al'umma matsalolinsu lokaci ɗaya ba. Dole ne muke kira da ƙungiyoyi masu zaman kansu da attajirai da kowa da kowa, kowa sai ya kawo gudumawansa, sai ga cewa an cima muradin ƙarni wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sa hannu. Akwai shiri wanda yake za a raba wa masu buƙata na musamman a kuɗaɗe miliyan 12. Sannan kuma idan ka duba a ƙididdiga da kuma shirye-shirye wanda ma'aikatan nan na jinke take yi, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ware kashi 10, ya ce duk wani intervention din da za a rinka yi a baiwa masu buƙata na musamman.
Tun a shekarar 1976, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana shekarar 1981 a matsayin shekarar masu buƙata ta musamman, inda kuma aka fara bikin ranar daga 3 ga watan Disamban shekarar 1992. Masu buƙata ta musamman na gamuwa da ƙalubale daban-daban a ko'ina a faɗin duniya. Ƙididdiga ta nuna cewa yawansu a Najeriya ya kai sama da kashi 15 cikin 100 na al'ummar ƙasar, wato kimanin mutum sama da miliyan 30 kenan. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To gaba a cikin shirin za mu sake koma Najeriya, amma yanzu bari mu nufi jamhuriyar Nijar, inda shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Koldef, Kanar wato Abdul Wahid Jibo, ya ce sun yi nasarar karɓo sama da sefa biliyan 20 da aka yi sama da faɗin su, suna kuma sa ran karɓo kusan biliyan 5 nan ba da jimawa ba. Ya dai bayyana haka ne a ganawar da ya shugaban da shugaban mulkin sojin ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani. Hukumar ta Koldef ta kuma kwato kadarorin da suka haɗa da dubban takardun filaye da gine-gine da gidaje da kuma lambuna. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Da yake bayyana halin da ake ciki, shugaban na hukumar Kwaldef ya sanar da cewa hukumar ta samu jimillar sefa miliyar 25 da miliyan 466 da jaka 211 da 'yan kai. Daga ciki miliyar 20 da miliyan 656 da jaka 962 sun riga sun shigo hannun hukumar, yayin da sefa miliyar 4 da miliyan 809 da jaka 519 ke kan hanyar shigowa. Abinda ya sa 'yan ƙasar da dama suka yaba, sai dai sun koka da wasu 'yan kurakurai kamar haka.
Ka ayi kamar yadda Hausa suke cewa a tamni tsakuwa don aya ta yi tsoro. Akwai gumagume shika-shikai wa'anda su idan har za a ma faɗi a ce ga abin da suka yi samu faɗi da shi, to kunnuwa ba su iya saurare, hankali bai iya ɗauka. To su ya ne aka ya ne magana su.
Aiki yana nan gayi. Mu abin da muke fata kahin a kare wanga transition, muna fata 'yan Kwaldef su yi duk yadda za su yi su kawo kudade da wayannan mutane da suka sato muna, tunda Niger in nan ba na kowa ba ce, mu duka ne.
Mu abin da muke jira gare su ba ma wai a amsa kuɗi, ai akwai waɗansu da suke nan kaso masu sacen kazuna kaji da abin ga suna can kaso, an kama an maida mai abun shi mai su an kai su kaso. To waɗanga kaka ne mu babu na yan ganiya kawai na sato kun amshe kun shi kenan gobe in je in sato kenan.
Wannan hukuma da ake ce ma Kwaldef, wallahi aikin su yana ga kyau. Abinda muke musu fata su tsaya su yi adalci. Ka a ce a amsa ma wane a ware wane, a yi adalci, a yi shi da gaske fi sibidillahi, wanda duk ya ci kuɗin ƙasa ya amayo shi.
Ai miliyar 25 ba komi ce ba ga ta'asar da aka shuka cikin ƙasar nan da handama da sama da waɗi da kuɗaɗen al'umma. To amma tun da an fara shi ne ke da mahimmanci.
Ko da yake Alhaji Salisu Ahmadu, wani ɗan fafutukar farar hula a Yamai, na ganin rashin fara aiki da wuri ne yasa ba a samu kuɗin masu yawa ba, amma ya yi fatan ganin an amso kuɗi daga hannun koma wane ne ya rubuta ciki da su.
Inda lokacin da sojina ma da ba yi wata ɗaya ma aka sa su, ina ga a yanzu da kuɗin ma da za a amsa ya wuce haka nan. Ƙasar mu mutane kwakwan ƙwari aka wa ƙasai. Ya zamanto abin da aka ga dama ne aka yi da ƙasa da kuɗin dukiyar ƙasa. Mutane suke ganin kamar sun ci banza. To sai mu ci daman duk karen da ya sha kwai kanshi sa ta ƙare.
Malam Abba, wani mazaunin Yamai ne, ya yaba da wannan aiki na hukumar ta Kwaldef, sai dai ya ja hankalin hukumar kan ta guji bita da ƙulli.
A cikin tafiya ta ƙasa, in dai ana so a zamna lahiya, to ramuwar gayya ko kuma bita da ƙulli shine abai da kyawu. Sannan ko muna kira zuwa ga Kwaldef, ya kamata su zan sirranta aikinsu. Bai kamata ba a ce yau Kwaldef duk wanda ta kiranya kahin a ce menene an ji an kire shi. To wannan duka ya kamata a ce an ɗan nisance shi saboda aiki ne na sirri.
Shugaban hukumar ta Kuldef, Kanar Abdulwahid Jibo, ya bayyana cewa daga ranar 5 ga watan Fabrairu da ya gabata zuwa ranar 15 ga watan Maris sun yi ƙoƙarin dawo da adadin da ya kai sefa miliyar 8 da miliyan 389 da jaka 983. Tchima Illa Issoufou, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 saura kusan minti 14 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Madalla. Masana harkokin tattalin arziki a ƙasar Ghana sun fara tofa albarkacin bakin su kan ziyarar da shugabar asusun ba da lamuni na duniya wato Kristalina Georgieva ta kai ziyara ƙasar. Tuni dai ta fara gana da shugaba Nana Akufo-Addo. Daga bisani kuma za ta gana da gwamnan babban bankin ƙasar da ma'aikatar kuɗi domin ba da shawarwari kan yadda za su ƙarfafa gwiwa tsakanin Ghana da asusun a daidai lokacin da Ghana ke ci gaba da shirin farfaɗo da tattalin arzikinta da ya durƙushe. Daga Ganar ga wakilinmu Muhammad Fahad Adam.
Wannan dai ita ce ziyarar farko da shugabar hukumar ta asusun lamuni ta duniya, Madam Kristalina Georgieva, ta kawo ƙasar Ghana tun bayan da asusun ya baiwa ƙasar ta Ghana lamunin dala biliyan 3 domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar da ya durƙushe. Malam Hamza Attijani wani mai sharhi ne akan tattalin arziki a ƙasar Ghana, kuma ya mana ƙarin bayani dangane da ziyarar da ta kawo ƙasar ta Ghana.
Na ga cikin shirye-shiryen asusun ba da lamuni shine idan sun amince su taimaka ma kasa, lokaci-lokaci sukan kai ziyara su sa ido su ga wannan taimakawa da suka fara yi wani irin tasiri yake yi ma lamari na kasan baki ɗaya. To na ga ciki ne ita wannan managing director Kristalina ta zo Ghana don tattaunawa da shugaban kasa, ta ga ya gwamnatin ƙasar Ghana take wurin farfadowa da lamari na tattalin arziki. To gaskiya ta nuna cewa zuwansu sun ga Ghana tana farfadowa da tattalin arziki fiye ga yadda suke zata, saboda lamari na karin farashin kaya, sannan faduwan darajar cedi, duka an ga cewa an fara samun ana magance su baki ɗaya. Kuma ta ba gwamnatin ƙasar Ghana shawarwari da cewa ta jajirce ta tabbatar da cewa wannan matakin da ta ɗauki wurin farfadowa da tattalin arziki abu ne da yake zai ɗore, kuma nan gaba ce an samu ci gaba sosai.
Duk da yake shugabar asusun lamunin ta duniya ta yaba da irin ƙoƙarin da ƙasar ta Ghana take yi a wurin farfaɗo da tattalin arziki bayan karɓar kason farko na dala miliyan 600 daga cikin dala biliyan 3 da ƙasar ta samu daga asusun. Malam Hamza ya ce duk da haka har yanzu akwai sauran rina a kaba, inda kuma ya ƙara da baiwa gwamnati shawara kamar haka.
Za mu ba gwamnati shawarwari. Da farko ya kamata gwamnati ta mai da hankali ta kula kan yadda take kashe kuɗi, sannan kuma ababen da take taimaka ma lamari na tattalin arziki, musamman harka na noma. Ya kamata gwamnati ta mai da hankali a ga cewa muna iya fitowa da kayan noma da yake zai ciyar da mutan ƙasar Ghana a kuma kai wasu a kai ƙasashen waje. Wannan shine zai taimaka mana mu iya mu farfado da tattalin arziki cikin gaggawa. Amma idan muka ci gaba da cewa za mu yi dogaro kan irin kuɗi da yake yana fitowa daga asusun ba da lamuni, wannan abu ne da yake ba zai ɗore ba. In wannan ya daina zuwa, to gaskiya matsalan da Ghana ta fuskanci sai muga cewa ma ya fi na jiya muni.
Ana dai sa ran lamunin dala biliyan 3 da ƙasar ta Ghana ta karɓo daga asusun lamuni na duniya zai taimaka matuƙa gaya a shirin da ƙasar take ta ce tana yi na yunkurin dawo da tattalin arzikin ƙasar kan turbar da take na haɓaka kafin annobar cutar corona ta yi kace-kace da shi. Muhammad Fahad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To idan muka koma Najeriya, al'ummar arewacin ƙasar mazauna jihar Legas sun gudanar da addu'o'i domin tabbatar da zaman lafiya da wadatar abinci da arziki a wannan lokaci da ake fama da tashin farashin kayayyaki a ƙasar. Taron wanda aka gudanar a jiya Litinin ya samu halartar talakawa da shugabannin 'yan arewacin ƙasar, inda kuma aka raba jama'a tallafin Ramadana. Daga Legas ga rahoton Umar Shehu 'Yan Leman.
Taron addu'o'i da kuma na saukar Alkur'ani mai girma na ƙasa ya mayar da hankali ne na neman Allah Subhanahu wa ta'ala ya shigo cikin lamarin tsadar rayuwa da 'yan Najeriya suke kwana suna tashi da ita.
Da kuma yi wa shugabanni da sarakuna da duk wasu masu ƙarfin faɗa a ji addu'o'i domin Allah Subhanahu wa ta'ala ya taɓa zukatansu domin su waiwayo tare da tallafa al'ummar ƙasar samun sauƙi daga matsaloli na tsadar rayuwa.
Karanta Alƙur'ani domin Allah ya zuba mana albarka a cikin ƙasar mu ta Najeriya. Allah ya zuba musu taimakonsa, adalci a zukatansu, kyautatawa Najeriya da 'yan Najeriya.
Addu'ar ta ƙasa wadda aka gudanar a gidan Arewa da ke a Agege a jihar Legas ta zo da raba tallafin kuɗi ga mutum sama da 1,000 da fatar samun sauƙi daga matsalolin rashin abinci da kuma tsadar rayuwa. Jigon babban taron, Architect Ahmed Abdullahi Kabir, tsohon kwamishinan muhalli da gaɓar teku na jihar Legas, ya yi kira ga 'yan Najeriya da su koma ga Allah domin dacewa da rahamarsa.
Kamar yadda kowa ya sani, tallafi iri-iri ana yi. Kuma mun yi kira ga sauran ƙungiyoyin su ma su fito su kwatanta abu makamancin wannan domin a agaza wa jama'a su, wanda yake zai daɗa wa jama'a, zai kuma rage wa jama'a raɗaɗin rashin babu halin babu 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 ɗin nan. Kamar yadda na ce, agaza wa shugabanni da addu'a.
Wannan kyautar da ta zo a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa da kuma ƙarancin kuɗi a hannun talakawan ƙasar, inda wasu iyalai kan kwana ba tare da sun ci abinci sau uku a rana ko kwanaki ba. Wasu daga cikin mutanen da suka ci gajiyar wannan gagarumin shiri sun bayyana cewa.
So tallafin nan zai taimaka ta hanyoyi da yawa, domin ni ba ni kaina kaɗai ba, domin na san cewa ko waɗanda suke tare da ni za su amfana ta hanyar wannan tallafin da ya ba da.
Domin a yi wa ƙasa addu'a, a yi wa jiha addu'a, a yi wa local government addu'a. To wannan addu'o'i da malamai suka yi, da sarakuna da suka zo, da altajiran gari da suka zo, da duka jama'a gari da suka zo, muna roƙon Ubangiji Allah albarkacin wannan watan Ramadana, Ubangiji Allah ya karɓi wayannan addu'o'i.
Malaman addinin Musulunci da suka yi saukar Alkur'ani har sau uku a wajen taron sun yi wa Najeriya da al'ummar ta addu'a bisa la'akari da cewa kusan kowane sashe na ƙasar na fama da matsalolin tsaro da suka hada da garkuwa da mutane da 'yan bindiga da Boko Haram da sauransu. Akwai kuma miliyoyin 'yan Najeriya da suke cikin wani yanayi na tsaka mai wuya, musamman a yanayi da farashin cimaka da kayan masarufi suka yi sama. Sun kara da cewa a ci gaba da yin addu'o'i musamman cikin lokaci na watan Ramadan domin dacewa da rahmomin Allah Subhanahu wa ta'ala. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu kuma sai labarin wata ma'aikaciyar jinya da ke aiki a London, wadda a shekaru 50 da suka gabata aka yi mata lakabi da ɗaya daga cikin mata masu gudu sosai a Afirka. Rose Amankwa mai shekaru 72 ita ce ma'aikaciyar jinyar da ta fi daɗewa tana aiki a asibitin Middlesex da ke London. Amma kan gobe ne dai za ta yi ritaya daga aiki bayan shafe shekaru 49 tana aikin. Sai dai tun kafin ta fara aikin a asibitin, Rose ta kafa tarihi a matsayin 'yar wasan tsere ta ƙasar Ghana. Ga fassarar rahoton Nishant Lada.
Good afternoon, girls. How are you?
Wannan ita ce Matron Rose Amankwa, wadda ma'aikaciyar jinya ce da ta taɓa samun lambar yabo, kuma mahaifiyar yara huɗu ce mai jikoki 10, kuma tsohuwar 'yar wasar tsere ce ta ƙasar Ghana da ta taɓa samun lambar yabo.
If I was young now, I would love to go back to run.
Da ni matashiya ce a yanzu, zan so na riƙa yin guje-guje saboda ina kallon wasannin tsere irin su Diamond League da na zakarun duniya wato World Champions da kuma wasannin motsa jiki na Olympics. Har ma nakan naɗi wasannin domin na yi koyi da su.
Ta gano cewa ita mai baiwa ce a wasannin guje-guje da tsalle-tsalle na makarantu da aka yi a garin Kumasi na ƙasar Ghana. Da farko ta nuna bajinta sosai ne a wasan dogon tsalle, daga bisani kuma a guje-guje, kafin hukumar kula da wasan tsere ta ƙasar Ghana ta tuntuɓe ta. Daga shekarar 1973 ne ta fara samun kyaututtukan lambar yabo.
All second African Games in Nigeria.
Ni ce ta biyu mafi sauri a wasannin motsa jiki na Afirka karo na biyu da aka yi a Najeriya. Na kuma samu lambar yabo a wasannin motsa jiki na ƙasashen Afirka.
Ko daga nan ne aka yi miki lakabi da mace mafi sauri a Afirka?
Yes, I will either come first or second.
Eh, nakan zo ta ɗaya ko ta biyu.
Alice Anom ita ce mace ta farko da ta fi sauri a wasan tsere a ƙasar Ghana da Afirka a wancan lokaci, yayin da ni ce ta biyu.
Ɗaya daga cikin manyan nasarorin da Rose ta samu shine gasar tseren mutum huɗu a wasannin Commonwealth da aka yi a shekarar 1974 a garin Christchurch, inda ta samu lambar yabo ta tagulla ga ƙasar ta Ghana.
It's very, very special to win that medal.
Abin alfahari ne samun wannan lambar yabo saboda abu ne da zai riƙa bin ka a duk inda ka shiga a duniya. Ko a shafin Google sunana Rose Asieduwa na bayyana a sauran abokan wasa na so uku. Har yanzu ina mafarkin wannan rana.
Rose ta bi wani ɗan uwanta zuwa London kuma ta shiga aikin jinya ne bayan shawarar da wata makwabciya ta bata. Asibitin ya kuma tsara mata aikinta cikin sauƙi domin ta ci gaba da samun horo. Inda a nan ne ta yi kicibis da tsohon zakaran wasannin Olympics a tseren mita 100 wato Linford Christie. Tana shirin wakiltar ƙasar haihuwarta a gasar wasannin Olympics ta Montreal a shekarar 1976, sai burinta ya gamu da cikas. Saboda a wannan lokacin ne ƙasashen Afirka suka yanke shawarar ƙauracewa wasannin. Wannan ne ya sa ta mai da hankali wajen kula da iyalinta da kuma aikinta. Ta kuma samu lambar yabo ta azurfa daga wurin mahukuntan Ingila. Ta kuma baje kyautar a gidanta tare da hotunanta da Yarima Charles, saboda a wancan lokacin bai zama sarki ba, da kuma Tony Blair, waɗanda a wancan lokacin dukkaninsu sun buɗe ɓangaren kula da marasa lafiya asibitin da take aiki.
Nana, school today?
Idan Rose ta ritaya daga aiki, to za ta samu lokacin da za ta riƙa kula da iyalinta waɗanda su ma masu sha'awar wasanni ne.
Raliya Zubairu kenan da fassarar rahoton Nishat Lada. To sai kuma labarin wasanni a taƙaice ga Muhammad Abdu.
An kwashe Nottingham Forest maki 4 a Premier League bayan da aka samu ƙungiyar da laifin karya ka'idar faɗuwa kasuwanci a kaka uku. Hakan ya sa ta yi kasa zuwa mataki na 18 cikin 'yan ukun ƙarshe a babbar gasar ta mola ta Ingila. Forest ita ce ta biyu da aka cire wa maki a Premier kakan nan bayan Everton a cikin watan Nuwamba. Dan wasan Liverpool Harvey Elliott ya ce za su samu kwarin gwiwar ci gaba da harin lashe Premier League da Europa a kakan nan bayan da Manchester United ta waje da su a FA Cup. Dan ƙwallon mai shekara 20 ya ce fitar da su da aka yi daga kofin za su samu ƙarin hutu da kyakkyawan shirin tunkarar kalubalen da ke gabansu. Kayan zu Liverpool ta buga kara 46 da fara kakan nan. Ana sa ran saura wasa 12 ta kammala gumurzun bana. Dan wasan Coventry City Kasey Palmer ba zai buga wa ƙungiyar wasan dab da ƙarshe a FA Cup da Manchester United ba sakamakon dakatar da shi da aka yi. Palmer, wanda aka fara wasan da suka fitar da Wolverhampton da ci 3-2 daga baya aka sauya shi. Ya karɓi kati mai ruwan ɗorawa bayan da ya koma cikin fili ta ya murnar ƙwallon da Hajira ya ci dab da tashi daga gumurzun. Katin gargaɗi na biyu kenan da aka bashi a FA Cup, amma ba zai buga wasan dab da ƙarshe ba a Wembley a watan gobe da Manchester United. Shi kuwa Ahmad Diallo, wanda ya ci Liverpool ƙwallo na huɗu aka kuma bashi jan kati, zai buga wasan na dab da ƙarshe. Sai dai an bashi hutun wasan da Manchester United za ta kara da Brentford a Premier League ranar 30 ga watan nan. Dan ƙwallon Manchester City Rodri ya ja kunnen wasu adawa da su cewar sai dai su hakura domin suna turbar maimaita lashe kofi uku a bana kamar yadda suka yi a bara. City mai riƙe da FA Cup za ta buga dab da ƙarshe da Chelsea a watan gobe. Haka kuma City, wadda ta ɗauki Champions League a bara, za ta kara da Real Madrid gida da waje a babbar gasar zakarun Turai ta bana. Kungiyar da Pep Guardiola ke jan ragama mai Premier League tana ta hukun teburi da tazarar maki ɗaya tsakaninta da Liverpool da Arsenal masu maki iri ɗaya.
Ta gaida Muhammad Abdu Mamman Skifa da labarin wasanni da zai da ashirin hantsi. A gaida Umaima Sani Abdulmumin da Lawal Nuhu Suleiman. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC, mu haɗa a hantsi.